Zamanin annabawa da kuma matasa a yau. Kalmar ashabu, jama'a, kalmar an ci ashab, wato matashi ko? A malaman Larabci suka ce asalinta a lugha, wato a yaren Larabci ce annama'u wal quwwa, shine abu ya haɓaka sa'annan kuma ya cika ya samu ƙarfi. Wannan shi ake da ashab. Malaman tarbiyya su kuma istilahin suka ce shine marhalatun umriyatun, suka ce wata rayuwa ce, wata marhala ce ta rayuwa, ko wata matafiya ce, ko wata channel, sorry, da wata gaba ta rayuwa ko a wadda ya muru bi hal insanu, wanda dan adam yake zuwa ta cikin ta wuce. Tabda umil bulogi, suka ce tana faruwa ne galibi daga yayin da mutum ya balaga. Haddin balaga a shari'a galibi shekara 14 ne ko 15 ko. Akwai hadisi Abdullahi da Umar wanda ma'ruf, lokacin da aka zo ta ɗaya daga cikin yaƙoƙunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shekara 13, har yana ta dagalgale ko yana so shi ma a ce ya kai, a ce abin na ga ce a koma dai tukunna, tunda baka balaga ba za ka shiga cikin mayaka ba ko. Saboda haka a istilahi na malaman tarbiyya suka ce balaga a galibi daga shekara 14 ne zuwa abin da ya yi sama. Duk da wannan yaktalif, yana sabawa daga abin da ya shafi yanayi na mutum, irin rayuwar da mutum yake ciki, irin abincin da yake ci, irin yanayin da ya taso. Wannan na taimakawa wajen balagar mutum da wuri ko wajen rashin balagar mutum da wuri ko. Ina ba da misali anan abin dariya, lokacin da aka yi daura wani Balarabe ko wani daga cikin alarmomi, an rama ba da kai nake ba, wani daga cikin aramomi ɗan tsaburburi ne haka na da 2000, sai Balarabe yake cewa shekaran ka nawa lokacin? Yake cewa ina zan ko 20 ne ko nawa, ina mantawa dai. Sai Balarabe sai kalle shi gaisa tsamurmur, ya ce la kalla ka zabt, kai ƙarya kake, na kai na 20. Saboda shi a wajen su can ya san ɗan 20 ya ƙoshi, ya ci kaji, ya sha AC, ya sha abubuwa. Dan kuma ana fama da masara da dawa, abun ba zauna ba har gobe. To kaga dole girman ba zai yi ba ko jawi ya saba, to dole ya zanto cewa saurin girman ma ya saba. Saboda haka magana mafi inganci shine daga dai 14 zuwa abin da ya sauka zuwa sama, nan ne mutum yake balaga. To a nan ne ake kira mutum ashabu, wato anan ya zama matashi ko. A ita kuma tana karewa ne ita marhala shababiyya, wato marhala ta matasantaka, tana farawa da shekara 14 kuma watan tahi ilal 40 taqriban, tana karewa ne ko kamar zuwa kamar shekara 40 haka. Yayin da mutum kai shekara 40, a magana mafi inganci na malamai, ta lokacin ya bar cikin matasa kuma ya koma cikin dattawa. Duk da akwai malaman da suke ganin a har shekara 50 ma ana iya kiran mutum matashi, amma dai magana mafi inganci shine a bar shi a shekara 40 din ko, saboda faɗin Allah ta'ala a ramma hatta iza balaga
حتى إذا
hatta iza balaga ashuddahu ko.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Masha Allah. A zan dinga tsayuwa akan muhallin shahid, saboda in ba ka an jima da abin da Malam Muhammad Sani shafi farawa sai a ce lokaci ya kare ko. Ga malam ma da ya zo da ta'aliki, na ga Malam Khalil ya tashi ya cewa ya tsaya, lokaci ya cika. So zan je kai tsaye kawai zuwa ga muhallin shahid idan ina aran ma karanta aya. Muhallin shahid din shine wa balaga ashuddahu, dan adam har ya girma ko ya kai matsayin ƙarfinsa, wa balaga 40 sana, sannan kuma ya kai mai shekara nawa? 40. Da wannan al-Imam Ibn Kasir, Hafiz Abul Fida Muhammad bin Ismail bin Kasir rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu jira annabi na 774, yake cewa a cikin tafsirinsa ko hatta idza balaga ashuddahu ɗin nan ai alquwa, shine ya kai matsayin ƙarfinsa. Sannan wa balaga 40 sana kuma yace shine ai ko tantahi ko aqluhu wa kamula fahamu, lokacin hankalinsa ya kai makura. Sa'annan kuma wa kamula fahamuhu, fahimtar mutum ta cika, ya zama mutum za a iya bashi abu ya jagorantaka. Wannan na faruwa ne yayin da mutum ya kai shekara 40. Saboda haka da wannan aya suka ce magana mafi kyau wanda za a ce shine sha, wato matashi, shine mutumin da ya tashi daga shekara 14, 15 zuwa shekara nawa? 40. Wanda ya tsallake haka kuma sai a sanya shi a cikin dattawa, sai ya koma cikin majalisar dattawa ko. Amma kuma har yanzu a cikin shababu din ma fa akwai yan shekara Ina ga kamar shugaba ma fa ya fara 40 ɗin nan, amma kuma da shi ne shugaban tafiya. Na'am. To mu sani dan adam yana da marhaloli guda uku, ko? Akwai marhaloli ta rayuwa da Allah ta'ala ya halicci mutane a kai, wadda wannan marahil din su ake bi a wuce, ko? Marhalar nan ta kasu kashi uku. Akwai marhala wadda ake kira uhuliya, wato yayin da mutum ya samu kansa a duniya daga aihuwarsa har zuwa shekara 14, wani yana marhala ce uhuliya, yana cikin shekaru na yaranta, duk abin da ya a lokacin za a ba shi uzuri ko a ce yaro ne. Sa'annan akwai marhala cikin marhala shababiya, wato marhala da mutum zai zama matashi, shine daga shekara 14 zuwa shekara 40. Daga nan fa sai kuma marhala ta tsufa, wadda mutum ya haura haka kuma abubuwa dai sun fara sama sama, ko a sa abu mai daɗi ma cewa mai daɗi ba ne, a kawo abu ya ce ba gishiri, ya ta faɗa da shi, don kuma babu gishiri ba ne, shekaru ne suka tafi, abubuwa ya fara losing wasu abubuwa a jikinsa, ko? So wannan ya zo cikin faɗin Allah ta'ala a ran ma, inda Allah ke cewa ko Allahu allazi khalaqakum min dhafin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Na'am. Allah ta'ala na gaya mana wannan aya, Allah ya cewa Allahu allazi khalaqakum min dha'fin, Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku daga rauni. To kun ga wannan ce marhala mai duhuliya kenan. Kuna yara ƙananu daga aihuwa har zuwa shekara 14 ko 15, to marhala ce duhuliya. To Allah shi halicce ku a wannan lokacin. Sun maja'ala yin ba'd dha'fin quwwa, sa'annan bayan wannan rauni da Allah ya halicce ku akai, shine shekara aihuwa zuwa shekara 14, 15, sai Allah ta'ala ya sanya muku ƙarfi. To a lokacin marhala kenan shababiya, wato mutum ya kai matashi, ko? Summa ja'ala min ba'd da'fin ko amin ba'da min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Bayan wannan ƙarfin da Allah ya baku, wato kuna mataki na matasa, sai Allah ta'ala kuma ya kawo menene rauni na biyu, a yi furfura kuma, ko a lokacin an gaji, shine to lokacin da aka wuce wannan shekaru na matasan taka kenan, da aka an shiga shekarun marhala ta tsufa. To kaga wannan ayan duka Allah ya ishara zuwa ga marahil guda uku daki daki daban: rauni, ƙarfi, sa'annan kuma tsufa. To a wata ayar kuma sai Allah ya yi dunkula abun cikin marhaloli guda biyu, ko? Allah ta'ala ya ce wallahu allazi akhrajakum min butuni.
الله الذي أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Na'am, to anan za kamar Allah ta'ala ya dunkula abun cikin marahil guda biyu. Allah ya ce Allahu allazi akhrajakum min butuni ummahatikum, Allah shi fitar da ku daga cikin iyayenku, aka haife ku, ko la ta'lamuna shay'an, lokacin ba ku san komai ba. Kun ga marhala kenan ta yaranta, mutum bai san komai ba, ka zo duniya ba da ilimi, ba da komai, ko? Haka Allah ya kula ta'lamuna shay'an, ba ku san komai, wa ja'ala sam'a, sai Allah ta'ala daga baya ko ya sanya muku ji. Ji anan da ake nufi ji na fahimta, ba ya san normal, ai normal ji ne sun lokacin da aka haife kamar kana ji, amma ba sam'i ne a wannan lokacin na fahimta ba. In ka ɗauki yaro a nan za ka iya gaya masa magana yanzu, ƙaramin yaro ko, sai canza maka abin da gwalaɓi akan bai ji abin da ka faɗa ba ne, ya ji, amma ba sama'a ne wanda yake na fahimta ba. To Allah ya sanya muku ji, wal absara, Allah ya sa muku gani. A wannan lokacin ganin ma ba wai gani da ake nufi normal gani ba, domin normal gani lokacin da aka gabe kamar kana gani, to amma ganin da aka yi bambance gaskiya da ƙarya ake nufi. Sannan wal afidata, Allah ta'ala ya sanya muku min al afida, suna al uqul, haka malamai suka basara. Allah.